أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نبي كتاب قلبي وأدلي به لساني وشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك وإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي مطمئنة بلقائك وتردى بقرائك.
آمين.
اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين.
آمين. آمين.
اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسري بدعتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. السلام عليكم. Mun gode ma Allah subhanahu wataala da ya ba mu iko muka zo muka zauna a wannan waje domin mu faɗaka da kanmu a bisa wasu al'amura. Sannan kuma za mu yi tafsiri ne ma'ana akan basmala, Bismillahir rahmanir rahim. Mu ji daga bakin sabbai, sannan kuma domin sabbai su ne alƙur'ani ya sauka a gabansu. Sannan kuma mu mun zo muna karɓa abu ne daga wajensu. Saboda haka za mu ji hadisai daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan ma'ana Bismillahir rahmanir rahim, domin ita aka fara saukarwa a duniya. Domin lokacin Jibril ya zo farko da ya zo ma'ana da zai ba Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi, sai da ce masa ma'ana da ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ya ce Bismillahir rahmanir rahim, sannan ya ce ikra, ita aka fara saukarwa. To sannan muna na cikin littafin Sheikh Abdul Wadud, babban bawan Allah nan wanda yake da tafsir Ulul Albab. Mun yi fasara akan a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yayi mana bayani yadda shaitan ma'ana abubuwan da ya ma Allah aka kore daga gidan aljanna, aka la'ance shi kuma aka nemi tsari. To shine ko za mu ci gaba a cikin wannan tafsiri, za mu ji magana akan Bismillahir rahmanir rahim. Saboda haka Allah ya taimake mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Lalle Allah subhanahu ta'ala ya ba mu umarni cewa mu riƙa neman tsari daga sharrin shaiɗan, sannan ko mu nemi tsari daga sharrin shaiɗanu, su shaiɗanun aljanu da shaiɗanun mutane, su ne rundunonin shaiɗan wanda yake amfani da su. Yana tasarrufi da su wajen mutane, su ga wajen mutane yan uwansu su halakar da su, ma'ana su kore su da kan hanyar gaskiya, su janye su zuwa hanyar ƙarya. Sannan kuma yana amfani da shaiɗanun aljanu su dinga shiga cikin jikin mutane, suna shiga ma'ana suna hana su ibadu, su riƙa jin kasala da wasu abubuwa. Yana tasiri ko ina shaiɗan. To shine mala ce wa akhraj min daraisin an Ibn Abbas qala Bismillahir rahmanir rahim ayatun. Abdullahi ibn Abbas ya ce Bismillahir rahmanir rahim ita ma aya ce. Domin Jibrilin da ya zo da ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai da ya ce Bismillahir rahmanir rahim, sai ya ce ma annabi ikra. To sannan kuma an saukar da bismillah din ne a cikin watan Ramadan. A watan Ramadan din kuma ma'ana a daren Lailatul Qadr, domin Allah ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, mun saukar da alqur'ani a cikin Lailatul Qadr. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya fifita shi, ya ba shi abubuwa, ma'ana wasu darare masu albarka a tare sai Rasulullahi. Na farko Allah ya keɓanci annabi da daren da aka haifi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daren da manzon Allah ya zo, ma'ana daren da ita wannan rahama ta zo, wa ma arsalnaka illa rahmatil alamin. Da ba da manzon Allah ya zo a wannan daren ba, da ba mu samu duk wannan rahama da za a samu ba. To yanzu wannan daren Allah ta'ala ya keɓance annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan daren. Sannan kuma Sai ya ƙara keɓanta shi da dare na Isra'i da Mi'raji. Shi ma ya je Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjid allazi asra allazi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina. To sai ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma Allah ya keɓance shi da wannan daren. Sannan kuma sai ya bashi da Lailatul Qadr da shi da al'ummarsa. Shi Allah ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. To Annabi sallallahu alaihi wasallam to a wannan daren, a wannan watan, ma'ana a kogon Hira aka sauka da Bismillahir rahmanir rahim. To shine ya zama Abdullahi bin Abbas ya ce ita ma aya ce daga cikin ayoyi. Wa akhraja Sa'id bin Mansur fi sunanihi wa Ibn Khuzaimata fi kitab al-Basmala wal Bayhaqi an Ibn Abbas qala istaraqa ash-shaytanu minan nas. To ya zama Abdullahi ibn Abbas a wannan hadisi ya ce bismillah aya ce daga cikin ayoyi, sannan ya ce shaidanu ma'ana sun sace mutane Bismillahir rahmanir rahim, ma'ana kamar shaidanu sun sace, ma'ana wasu in za su yi abu ba sa cewa Bismillahir rahmanir rahim, wannan sharri ne daga sharrin shaidan, tunda shi yasa Allah ce mu nemi tsari gare shi. Ma'ana ko sallah za ka yi da ka ce Allahu ka ce bismillahir rahmanir sai ka ce alhamdulillah ka fara duk abin da za ka in za ka zauna bismillah za ka ta Bismillahir rahmanir rahim. To shaidanu suna hana shi, shaidan yana tasarrufi ɗan uwansa su dinga shiga cikin mutane, ma'ana wasu daina in za su yi abu su yi Bismillahir rahmanir rahim. Ko da ka zo cin abinci ana suka ce bismillah ka ba ci abinci, to ko da loma ƙarshe ne ka tuna cewa baka ce ba, ka ce bismillah sai ka ci loma. To in baka ba da shaidan za ku riƙa cin abincin. To shi yasa shin nan za ka ga cewa mutane suna sakaci da Bismillahir rahmanir rahim. To shine Abdullahi bin Abbas ya ce ita ce ta fara sauka, sannan kuma shaidanu ma'ana suna sace musu, ma'ana suna hana su faɗata. Wa akhraja Abu Ubaidin wa Ibn Mirdawayhin wal Bayhaqi fi Shu'ab al-Iman an Ibn Abbas qala aghfala an-nasu ayatan min kitabillahi lam tunazzal ala ahadin siwa nabi sallallahu alaihi wasallam illa an yakuna Sulaiman bin Dawud alaihi salam Bismillahir rahmanir rahim. To shine Abdullahi ibn Abbas ya ce mutane fa sun rafkana, mutane fa suna mantawa da wata aya daga cikin Alƙur'ani. Wannan ayar ita ce farkon sauka Alƙur'ani, Bismillahir rahmanir rahim, sai ikra. Domin ita aka fara ji a bakin ma'ana Jibrilu alaihi salam, sannan kuma aka ji a bakin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To ita wannan ma'ana bata sauka akan kowane annabi sai Annabi Sulaimanu alaihi salam. Domin shi Annabi Sulaiman alaihi salam ita shine tambarinsa, ita bismillah. Lokacin da Alhuda ya zo ce masa waji itaka min naba'in, waji itaka min sawa'in bi naba'in yaqin, na zo maka daga binnin sabai, gari ne mai nisa, na je yawo, na je ran gadi, to na zo maka da labari wanda yake na gaskiya ba ƙarya cikin sa. To shine sai Annabi Sulaimanu sai ce tunda haka ne ka ce wa akwai wata tana bauta ma rana da ita jama'a ta, to wurin aiki da wasiƙa. To shine sai ya rubuta ya ce izhabi ka taɓa da wannan littafi na. To shine a ciki da ya je shi na shi Alhuda yana zuwa za su dake na sai ya wurga mata ma'ana littafin, yana wurga mata ma'ana wasu ke ta faɗo a kirjinta. To shine sai aka rubuta innahu, wannan sako da kuka ajiye ku min Sulaiman, daga Annabi Sulaiman ne. To wa innahu, shi ma Sulaiman saƙon ba daga shi ba, Bismillahir Rahman, daga sunan Allah mai rahama jin ƙani. Ma'ana abin da ake so da ku Allah ta'alu alayya, wato sai da ku zo gaba da dukkan musulunta gaba da kan wanda je bijire. To shi Abdullahi ibn Abbas ya ce ba wanda aka saka wannan ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam sai Annabi Sulaiman ibn Dawud alaihi salam. Shine Bismillahir rahmanir rahim. Wa karaja Abu Ubaidin wa Ibn Mirdawai wal Bayhaqi fi Shu'ab al-Iman an Ibn Abbas qala awwala ma nazala ala Adam alaihi salam Bismillahir rahmanir rahim. To shine Abdullahi ibn Abbas ya ce farko abin da aka saka Annabi Adamu lokacin da ya laifi, Allah ya koro shi daga gidan aljanna, ya ce ihbidu minha jami'a, ku ji na ku gaba ɗaya, mana gaba ɗaya da Adamu da Hawwa da ya kore su. To shine sai zama dama Allah ya ce masa wala kun fil ardi mustaqarrun wa mata, za ku tabbata a bayan ƙasa jin daɗi zuwa lokaci. To Annabi Adamu sai zama to sai riƙa karanta faj'ala yaksir tilawata. To shine Annabi Adamu sai zama yana ta karanta Bismillahir rahmanir rahim, inda Allah subhanahu wa ta'ala